Ko kun taɓa tunanin me yasa so da yawa sai mu sayi abubuwan da a zahiri ba mu buƙatan su? Da an tallata mana abubuwa, mun ga tallan ya yi daɗi ko kuma mun ga farashi abu ne wanda za mu iya, sai mu je mu saya. Sai mun dawo gida mu dinga tunanin me yasa muka sayi wannan, ko ba mu ma yi tunanin me yasa muka sayi ba, sai mu ɗauki lokaci sam ba mu ci moriyar wannan abin da muka siya ba. Abu na biyu kuma, ko kun taɓa tunanin me yasa wasu ƙwararru ne a ilmance, abin da suka karanta kenan, kila sun karanci wani abu da yake da alaƙa da finance ko accounting ko wani abu makamancin haka nan a makaranta, la'alla ma shi ne hanyar rayuwarsu, ma'ana aikin da suke yi kenan. To amma suna aje wannan a wurin aiki, idan ya zo a harkar nasu kuɗi, sukan manta da kwata-kwata abin da suka sani na ilimi. Ko kun san me yasa haka yake faruwa? Dalilin shi ne, shi hukunci na kuɗi ko ta'ammali da kuɗi so da yawa ya fi samun tasiri ne daga ɗabi'a bisa ga tasirin da abin da ka sani ma yake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu da masu kallonmu. A yau maudu'in da muka kawo muku shine abin da ake ce ma behavioral finance a turance, a yarenmu na Hausa kuma tasiri na ɗabi'a ko kuma tunani, yadda mutum yake tunani a wurin ta'ammali da kuɗi. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai, domin sau da yawa shi yin hukunci na kuɗi ko kuma ta'ammali da kuɗi ba wai yakan tsaya a lambobi ba ne kawai. Abubuwa ne waɗanda muna yin su ba tare da ma mun yi dogon tunani ko mun yi nazari ba. Saboda ɗabi'a ne, akwai abubuwan da muka ɗabi'antu da su, akwai abubuwan da tun a halitta a haka muke, kuma ba mu yi aiki a kan kanmu ba domin mu canza, mu samu wata ɗabi'a wadda za ta fi yi mana amfani. Wannan dalilin shi ya sa muka ɗauko wannan maudu'i yau, domin yana da matuƙar muhimmanci mu san shi, mu san me yasa muke yin wasu hukunci ko me yasa muke ta'ammali da kuɗinmu wani lokaci akan abubuwan da mu da kanmu mun tabbatar ba shi ne ya fi zama daidai ba. Maudu'inmu na yau kenan. Idan kun shirya, sai mu shiga cikin maudu'in. A wannan gaɓan zan kawo mana wasu abubuwa waɗanda suke yin tasiri a ƙwaƙwalenmu, ko kuma wasu abubuwa da suka sa suka tasirantu, suka mana tasiri har muka tasirantu da su, muke yin ta'ammali da kuɗi yadda muke yi ba a kan yadda ya fi dacewa ba. Abu na farko, akwai abin da ake ce ma instant gratification. Ma'ana, shi ɗan adam yana son koyaushe ya gaggauta ladar shi, ya ji daɗi yanzu yanzu. Ɗan adam an halicce shi ne da gaggawa, mutum ne mai gaggawa, mutum ne wanda yana son yanzu yanzu, bai dogon nazari akan nan gaba. Koyaushe me zan samu yanzu? Idan ana ba shi labarin gaba, labarin rayuwa ta gaba ko labarin wasu shekaru su zo, hankalin shi bai cika komawa a nan ba. Amma da za ka ba shi labarin yanzu, to za ka ga ya buɗe kunnuwa ya saurare ka. Don shi yana son a more, a yi bushasha, a yi sharholiya yanzu yanzu. Wannan shi ne tunanin ɗan adam da yawa. Wannan kuma abu ne wanda yake sa da zarar mutum ya ga abu wanda yake so, wanda zai ba shi wani farin ciki na ƙanƙanin lokaci, sai ya gabatar da shi akan abin da zai samar mai da farin ciki mai dogon zango. Mutum ya ga waya, musamman samari yanzu, iPhone 16 ta fito, kawai mutum yana son iPhone 16. Duka kuɗin da ya mallaka ko kuma kuɗin da ya tara ko kaso mai yawa na kuɗin shi, zai je ya siya iPhone 16 ba tare da cewa ya yi nazari ko matsayin shi ya kai ya siya iPhone 16 ba. Siyan iPhone 16 ba illa ba ne kuma ba matsala ba ne, kuma jin daɗi ba abin ƙyama ba ne kuma ba abin gudu ba ne. Wannan shiri ba yana koyar da mu kar mu ji daɗin rayuwarmu ba ne, a'a, yana koyar da mu yanda za mu ji wannan daɗin, mu samar da jin daɗi mai ɗorewa na tsawon lokaci. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi ya sa mutum yake gaggauta yana yin abin da yanzu yanzu zai ba shi farin ciki. Idan aka ce ya tanadi ko ya zuba hannun jari ko in ya sa ya fara kasuwanci zai samu amfani, sai ka ga cewa baya son ya yi haka. Dalili, saboda idan ya ce zai kasuwanci, Kafin kasuwancin nan ya fara samun mai alfanu ya ɗauki dogon lokaci, shi bai da haƙurin da zai iya jira. Idan ka ce ya zuba hannun jari, yaushe za a ce wai kuɗin shi kawai kaso 5 ko kaso 10 ne na kuɗin zai iya dawowa bayan shekara ɗaya ta ƙare? Ai kawai ai bushasha a wuce wurin. Idan ka ce ya aje saboda wata rana, zai ce a'a, to ai yanzu ma bai koshi ba, bai gama siyan kaza ba. Wannan duk saboda wannan gaggawa da ɗan adam yake da ita. Shi yasa da yawa sai mu yi hukunci wanda ba shi ne ya fi dacewa da mu a wannan lokacin. Abu na biyu kuma shine ɗan adam yana da son sauƙi, sannan kuma yana da haɗaman gaske, abin da ake ce ma greediness kenan a turance. Son sauƙi, wannan shine dalilin da yasa 'yan kasuwa suke samun sa'ar masu son wannan sauƙi su siyar musu da kaya har wanda ma ba su buƙata, ba zai musu amfani ba, su siyar musu kawai saboda suna jin cewa an musu sauƙi. Misali, duk wani ko kuma ba ma zan ma iya cewa mafi yawanci ko duk wasu dabaru na sai da na tallata haja da ake amfani da su suna amfani ne da yadda ɗan adam yake tunani. Domin sai an fahimci ya kake tunani, za a ga cewa ga rauninka, to bari a amfani da rauninka domin a baka abin da za ka karɓa da wuri-wuri. Misali, za ka je shago kawai sai ka ga ansa "buy one get one free". Kawai an ce ka sai ɗaya ka biya kuɗi, za a baka ɗaya kyauta. Ba tare da ka yi nazarin wannan da zan siye shin ko guda uku aka ban zai mun amfani ba, kawai tun da za a baka guda ɗaya kyauta, garaɓasa ta zo kenan. Kawai dan an ce ka sai ɗaya a baka ɗaya kyauta, wannan kalmar ta kyauta da aka ce kawai sai ya canja maka tunani, kawai sai ka ji ya kamata in siyi wannan abu. Kun ga son sauƙi da son banza da bagas na ɗan adam kenan. To sai ya sa mutum ya dinga siyan abubuwa waɗanda a zahiri bai ma buƙatar su. Idan kana buƙatar su shikenan. Sannan so da yawa abin da ake cewa ɗayan wai kyauta ne, kyauta ne a takarda, amma ka biya, an sa farashin shi a cikin kuɗin ɗayan da ka biya. Misali, idan aka ce maka idan ka sayi abu ɗaya a ₦5,000 za a baka ɗaya kyauta, to ka tabbata cewa kowane ɗaya kuɗin shi bai wuce 3,000 ba ne. In amma sauƙi ma bai wuce sauƙin 1,000 ne ka samu ba. Wannan ba wai illa ba ne, amma ina ba da misali ne na yadda ɗan adam yake tunani, wanda kuma irin wannan tunanin ne su kuma masu tallata haja, ƙwararrun marketers, suke kawo dabarunsu na tallata hajarsu da kuma sai da kaya. Wannan shine wannan son banza ko son sauƙi, kar mu ce banza tunda kuɗi mutum ya sa ya siye ko? Shine son sauƙin da ɗan adam yake da. Ɓangare na gaba kuma akwai greediness, yanayin yawan haɗama da handama da babakere da ɗan adam yake da. Wannan ma ana yawan amfani da shi ko kuma yana mana tasiri, sai mu yi tunani ba yadda ya kamata ba, mu yi wani hukunci wanda zai zo ya cutar da rayuwarmu, ya cutar da kuɗin da muke da, ya sa kuɗinmu ya salwanta. Misali, duk wani Ponzi scheme da aka zo da shi, za ka samu wannan kawai son haɗaman shi yake janyo mutane su shiga ciki ba tare da sun fahimci ya al'amarin nan yake aiki ba. Kawai an ce maka mutum ya zo ya ce maka idan ka sa kuɗinka ka ba da 100,000, nan da wata 3 zai dawo maka da 300,000 ko 200,000. Jama'a, kuɗi fa ba a samun su a sauƙaƙe haka nan. Idan akwai wannan hanyar, ban ce babu ta ba, amma waɗanda suka san wannan hanyar ba za su zo su tallata muku ba. Sun fi son kansu da ku, za su yi amfani da kuɗin da ke hannunsu. Wani zai iya cewa ai kuɗin da ke hannunsu bai da yawa ne, suna son su ma su samu kuɗi da gaggawa. Wannan abin da dai muke magana kenan na greediness, haɗaman kenan. Kuma ko da kuɗin in dai har da gaske ne, duk inda za su nemo kuɗi sun sanya za su je su nemo kuɗi. Idan za su sai da abin da suka mallaka ne, idan za su ciyo bashi ne, tun da dama tsarin ya saba ma shari'a, ba sai tsarin ba damuwa suka yi da menene halal menene haram ba. Don haka za su je su ciyo bashin banki ne ma, tun da me idan ka ci bashin banki an ce maka za ka biya interest na kaso 20% ko 40 ma cikin ɗari na kuɗin da ka karanta. Sai kuma ka san kasuwar da za ka sa kuɗinka, cikin wata 3 za ka lunka kuɗinka so uku, ka yi kaso 300 kenan na kuɗinka. Kenan ko ka ci bashin banki, in ka cire musu kaso su 40, kana da abin da ya rage maka kusan kaso 260 kenan. To don me mutum zai zo ya karɓi kuɗin wani ya sa a irin wannan kasuwancin? Tun nan akwai alamar tambaya. To.
Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna yadda haɗama yake kai mutane ga asarar kuɗinsu kenan, musamman a wannan tsari na Ponzi scheme. Sai ka ga da an yi an fara, waɗanda suka shiga da farko sun samu abin da suka samu saboda ana biyan su da kuɗin waɗanda suka shigo daga baya ne. Da abin ya ruguje ya rushe, wanda duk ya shiga ya yi asarar kuɗin shi gaba ɗaya kenan. Sannan kuma duk a cikin haɗamar za ka ga wanda zai sa kuɗin shi yanzu, abin da duk ya fito sai ya dukulkula duka kuɗin ko ya je ya ƙara ranto kuɗin mutane. Wani ba zai ma gwada musu ga hanyar da za ku samu kuɗi ba. Sai ya ranto kuɗin wasu ya zo ya haɗa da kuɗin shi ya zuba saboda a lunka mishi kuɗin. Kun ga magana ta ta fito na cewa da abin nan da gaske ne, su waɗanda suka zo da wannan tsarin ba za su ma tallata muku ba. Za su je su nemo kuɗi duk inda yake ne su saka shi domin sun fi son kansu da kuɗi. Wannan ɗaya daga cikin illan wannan haɗama da kuma babakere da kuma gaggawa ta ɗan adam kenan. Amma hakan ba yana nufin cewa duk inda aka ce maka ka zo ka kawo kuɗin ka za a yi wata harka ta arziki cewa harkar banza ba ce. A'a, ka tsaya ka tantance ka san cewa abin nan abu ne mai kyau, daidai ne abin nan ya tsarin yake, sannan ya kama hankali, ka fahimci ya kasuwan yake kafin ka je ka kai kuɗinka. Wannan dai za mu tattauna shi daga baya yadda za a guje ma irin waɗannan abubuwa. Abu na uku kuma shine abin da ake ce ma loss aversion a turance. Ma'ana shi ɗan adam yana da tsoron asara, yana da tsoron faɗuwa, kuma ni ma ba na son in faɗi kamar yadda ba wanda zai so ya faɗi. Shi wannan magana na loss aversion yana cewa shi ɗan adam raɗaɗin da kake ji idan ka rasa kuɗi ya lunka farin cikin da za ka yi idan ka samu irin wannan kuɗin. Misali, idan mutum yana da naira miliyan 1 sai ya rasa 200,000 daga cikin miliyan 1 ɗin shi, ya asarar 200,000. To ciwon da zai ji na rasa 200,000 ɗin shi ya fi farin cikin da zai ji da a ce ya samu 400,000 a matsayin riba a kan wannan miliyan 1. Wannan so da yawa idan muka duba za mu ga haka ne. To wannan jin zafin faɗuwa ko kuma raɗaɗi na asara yanda yake da tsoron faɗuwa yana sa mutane su ji ba za su iya zuba hannun jari ba, saboda suna tunanin to ai zan iya rasa kuɗina, zan iya rasa kaza na kuɗina, bari dai in riƙe kuɗina. Gwamma in riƙe, gwamma ban samu ribar ba in yi asarar yiwuwan samun ribar, amma na san dai ban faɗi ba. Wannan shine theory da yake bayani akan me yasa mutane suke irin wannan tunani. Kuma wannan shine abin da yasa wata rana wani lokaci za ka ga mutum ya zuba hannun jari, kasuwa ta zo ta fara samun matsala, a zahirance kasuwar nan ta samu matsala, za a ci gaba da samun asara ne. Maimakon a lokacin a zahiri abin da ya bayyana shine ya yanke asarar shi ya fita daga wannan kasuwar ya je ya kai kuɗin shi wani wuri, sai ka ga cewa a'a, ya dage yana fatar cewa nan gaba abubuwa za su yi kyau. Wannan kar ku muna fahimta, abu ne mai kyau ta wani ɓangare. Amma a lokacin da mutum ya tabbatar zahiri duka alƙaluma suka nuna cewa akwai matsala, to a wannan lokacin sai kuma mutum ya riƙe yana wani fata, yana gaya ma kanshi labarin da yake so ya ji ne. Wannan shine abin da yake sa sai ka ga ya zo ya asara, asara ta ƙara yawa, wanda da ya yi amfani da abin da ya sani tun farko da asarar shi ta ragu. Abu na huɗu kuma shine bin yayi abin da ake yi ko kuma bin tawagar jama'a. Kaga kowa ya ce yana forex trading, kai ma kawai ka ce za ka je kai forex trading. Kaga kowa ya ce ya siya Bitcoin ko wani cryptocurrency, kai ma kawai ka ce za ka je ka siya cryptocurrency. Ko kuma mutane suna siyan suna kasuwanci iri kaza, kaga suna samun kuɗi, baka san ya suke samun kuɗi ba, baka san wahalar da suka sha ba, kawai kai ma kana so ka yi. Wannan shi ma abu ne wanda a ta fuskan zuba hannun jari da kasuwanci yake ma mutane illa. A fuskar kuma mu'amala ta yau da gobe da kuɗi, sayen abin da mutum yake so ko zuciyar shi take so, shi ma za ka ga kamar yadda na ba da misalin iPhone 16 ko wata atamfa, musamman mata, idan aka ce wannan abin yayi ne, wance ta siya, wane ya sayi, Diyar waccan tasa, kowa sai ya ji cewa, sai ita ma ko shi ma ya ji cewa shi ma ba za a bar shi baya ba. Ko da a zahiri bai ga kima, shi bai ga kimar wannan abin ba, amma kawai saboda mutane sun yi ana yayin shi, yana son shi ma ko tana son ita ma ta tabbatar da cewa ita ma a yi da ita ko shi ma a yi da shi, sai ka ga cewa mutum ya ranto kuɗi, wani lokaci ma ya je ya siyo wannan abin domin shi ma ya burge wasu. Wannan ya yi yawa a cikin samari, 'yan mata da kuma mata musamman. To, kafin mutum ya ce zai bi wani abu ko yayin shi ya ga ana yi ko kuma hanya ce ta neman kuɗi ko kasuwanci, ya kamata a ce ya tambayi kanshi aƙalla tambayoyi guda huɗu. Na farko, shin wannan kasuwanci halattaccen kasuwanci ne? Ba dole ka sani ba da kanka, don ba dole ya zama kai kana da wannan masaniyar ba, sai ka bincika waɗanda suka sani, ka binciki malamai. Wannan abin halattacce ne? Abu na farko kenan. Na biyu kuma ka tambayi kanka, shin na fahimci kasuwanci, na fahimci me ake yi? Ko da zuba hannun jari za ka yi, ba kai kake gudanar da kasuwancin ba. Yana da kyau ka fahimci model na kasuwancin, ya kasuwancin yake samun kuɗin shi. Domin kai kuɗi kake so ka samu, kuma kana son ka kiyaye hanya, to dole sai ka fahimci ta ya kuɗi suke samuwa. Shi zai gwada maka abin nan halattaccen hanya ce, sannan kuma za ka samu kuɗin da gaske. Sannan abu na uku kuma ka tambayi kanka, shin ka fahimci garari, ko in karin ce kada amfani da kalmar garari, shin ka fahimci tsautsayi da kasada da ke ciki? Ka fahimci wannan abu ne wanda za ka iya jurewa ko ya kamata a ce ka jure irin wannan? Yana da kyau ka tambayi kanka wannan. Sannan na huɗu kuma, shin wannan abin zai samar maka da kima, zai baka abu mai daraja tsawon lokaci, ko kawai yabo ne ake ta yi ma abun amma ba wani daraja, ba wani kima a tattare da wannan abu? Yana da kyau ka tambayi kanka ka amsa waɗannan tambayoyi kafin ka shiga duk wani kasuwanci ko kuma ka ce za ka zuba hannun jari a wani kasuwanci. Gaba mu ta gaba ita ce, yanzu yadda muka ji waɗannan abubuwan, ta ya wani hanyoyi ne za mu bi domin mu taimaka ma kanmu, mu rage ma kanmu bin zuciyarmu a wurin ta'ammali da kuɗi, domin mu ƙara samun amfani da kuɗaɗen da Allah ya ba mu? Na farko shine dole ya zama cewa kana da financial plan, kana da tsari wanda ka yi ma kanka. Wannan tsarin ya zama cewa akwai hadafi da ka sa ma kanka, kana su da abin da kake so ka cimma, kana da kasafin kuɗi wanda ya daidai da abin da kake samu da abin da kake kashewa. Kafin ka kashe ka san ina kuɗin zai fito. Duk waɗannan abubuwan ya zama cewa kana da su. Mun yi maudu'i kacokan a kan yadda ake kasafin kuɗi tun a season na farko. Haka kuma a wannan season din mun yi maudu'i akan financial planning. Idan kana so ka san menene financial planning ko yadda za ka tsara, sai ka bibi wannan episode ɗin, zai maka cikakken bayani. Abu na biyu, koyaushe ka nemi ilimi. Shi ilimi yana da tasiri sosai. Duk da mun ce son zuciya da yanayin tunani ya fi tasiri akan mu'amala da kuɗi fiye da tasirin ilimi, amma duk da haka shi ma ilimin yana da tasiri. Kuma ilimin shi zai taimaka maka ya zama cewa ka wuce, ka ƙarfafi zuciyanka, ka fi ƙarfin ka sa tunani sama da yadda kawai kake abin da kake sha'awa a zuciyarka. Da haka ka nemi ilimi. Duk abin da za ka yi, ka nemi ilimi. Wannan ƙa'ida ce sananna. Duk abin da za ka yi ya kamata ka sanya abin nan yake. Duk abin da kuma ya zama ka ji cewa za ka yi shi, to yana da kyau ka yi shi da kyau. Ta ya ko za ka kyautata abin nan, ta ya za ka inganta shi idan ba ka da ilimin shi? Za ka samu ilimin abubuwan da suka shafi ta'ammali da kuɗi a littattafai barkatai ga suna, sannan kuma za ka samu kuma ilimin a irin shirye-shirye kamar irin wannan podcast ɗin da ma wasu podcast waɗanda ga sunan da yarurruka daban-daban barjit. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi kenan, kuma za ka iya ka zurfafa karatu da bincikenka, za ka ilmanta, ka faɗa ka ya zama ka samu wannan ilimi kuma ka samu faɗakarwa ingantatta. Bayan haka kuma abin da ya shige maka duhu, ka nemi shawarar masana, ka nemi shawarar ƙwararru. Abu na uku shine dole ya zama cewa ka yi ƙoƙari ka dake ka fi ƙarfin zuciyarka. Son zuciya yana kai mutane ga halaka a babi ma na mu'amala na yau da gobe.
To haka a babi na kuɗi, idan ka biya son zuciyarka, duk abin da zuciyarka take so, to ina tabbatar maka in dai ba wai abin da kake da ya kai wannan matakin ba, in dai ba an kai matakin da kuɗi ba matsalar ka ba ce, kun san akwai wannan matakin, dukkanmu muna son mu kai wannan matakin, amma yanzu ba mu kai ba. To tun da ba mu kai ba, dole kenan mu yi amfani da abin da Allah ya tarfa mana, mu yi amfani da shi ta hanya mai kyau inda zai fi mana amfani. Idan za mu biya zuciyarmu, to abubuwa da yawa ma duk abin da muka gani ma muna so, za mu ce za mu siya. Ni kaina nan abubuwan da nake sha'awa a zuciyata da ban siya ba, ban mallaka ba, suna da matuƙar yawa. Na san masu kallon mu su ma suna da dogon list, kuma list ɗin ba zai taɓa ƙarewa ba. Wannan shine abin da ya kamata mu dinga gaya ma kanmu cewa idan muka biya sha'awoyin zuciyarmu, to mun zama bayi ga zuciyarmu, kuma har abada ba za mu fito ba, don ba ran da za a kai a waye gari ɗan adam ya ce ba abin da yake sha'awa. Wannan ranar za ta faru ne kawai lokacin da mutum ya samu kanshi a ƙarƙashin kabari, amma muddin yana numfashi sai ya yi sha'awar wani abu. Don haka mu yi ƙoƙari ya zama cewa ba komai ba ne muna sarrafa tunanin son zuciyarmu, mu sa tunani, mu gabatar da tunani da hankalinmu kafin son zuciyarmu. Bayan wannan, abu na ƙarshe da zan taƙaita a kan shi shine haƙuri. Haƙuri, dole sai mutum ya yi haƙuri, ta haka ne zai yi maganin wannan zumuɗi, wannan gaggawa ta ɗan adam da wannan son more abu nan take ba tare da tunanin gobe ba. Sannan kuma dole mutum ya zama cewa ya sama kanshi ƙana'a, ya sama kanshi wadatar zuciya. Domin wadatar zuciya ita ce arziki, ba komai ba, ba tarin dukiya ba. Wadatuwa da kai daga zuciyarka cewa abin da Allah ya baka ka wadata da shi, ka gode mishi, kuma za ka lallaɓa rayuwanka a cikin wannan abin, to wannan shine asalin wadata. Jama'a, shirinmu ya kawo ƙarshe, amma a taƙaice abubuwan da muka kawo a cikin wannan shiri waɗanda su ne suke shiga gaba suna jan zukatanmu wurin mu'amalarmu da kuɗi sun haɗa da a rashin haƙuri da kuma son abu mai sauƙi da kuma wannan haɗama da ɗan adam yake da ita. Sannan daga ƙarshe kuma jahilci, rashin sani ko kuma rashin amfani da abin da mutum ya sani, su ne manya-manyan jigo, manya-manyan abubuwan da suke ma zuciya jagora mu dinga yin wasu ɗabi'u waɗanda ba su ne ya kamata ba. Mu san cewa za mu iya maganin haka ne ta hanyar yin aiki tuƙuru, yin tsara rayuwarmu da kuma dogaro ga Allah. Duk abin da ka samu ba za ka samu wanda ba a ƙaddarta maka ba. Haka kuma duk abin da baka samu ba, dama can ba a ƙaddarta maka shi ba. Amma wannan ba zai hana ka kai aiki ba. Dole sai ka yi riƙo da sabubban da Allah ya shimfiɗa wanda duniya ke tafiya a kansu. Sannan kai kuma ka yarda da abin da Allah ya yanka maka wanda ka gani ka karɓe shi in har ka san ka yi duk abin da ya kamata. Wannan zai sa ba za ka yi nadama ba, ba za ka zargi kanka ba, kuma za ka gode ma Allah kuma ka zama cikin farin ciki. Nema yin abin akwai farin ciki, akwai nishaɗi da yake samuwa daga wannan. Amma sakamakon ba hannunka yake ba, yana hannun Allah. Ni ma ba hannuna yake ba, gaba ɗanmu yana hannun Allah. Muna roƙon Allah ya wadata mu, ya ba mu wadatar zuci, ya ba mu ikon yarda da abin da ya ba mu, ya ba mu ikon rayuwa cikin abin da ya ba mu, ya sanya ma duk abin da ya ba mu albarka. Ina son ka faɗa mani ko kuma ki faɗa mani wani irin ɗabi'u ne kuke da su waɗanda yanzu kuka fahimta cewa ba masu kyau ba ne, ko kuma menene abubuwan da cikin abubuwan da muka lissafa suke sa ku yin hukunci yanda kuke yin hukunci a yanzu. Idan ma akwai wasu ƙari da ban faɗa ba, sai ku ilmantar da mu da 'yan uwa baki ɗaya a comment section. Idan kun ji wannan daɗin wannan shiri, ku danna mana like, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yaɗa wannan shiri domin al'umma ta amfana baki ɗaya. Kar ku manta za ku iya sauraron mu a manhajojin sauraron sauti, ma'ana manhajojin podcast kamar Apple Podcast, YouTube Podcast, Spotify da ma sauransu. Haka kuma muna a kafafen sada zumunta kamar TikTok, Facebook, Instagram da ma sauransu. Duk dai da sunan Al'ummar Mu Podcast. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Ni ne naku Gazali Ahmad nake cewa da ku mu haɗu a shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.